Tashi farkon aya ta 12 mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Wali Sulaiman riha, Annabi Sulaiman mun hore masa iska. Wannan iska da ita yake kaiwa ya komo cikin tafiye-tafiyensa daga ƙasar da yake zaune zuwa waɗansu ƙasashe. Guduwuha shaharun wa rawahuha shahr. Guduwuha, tafiyar da take da safe, shaharun, tsawon tafiyar wata ɗaya take yi inda a wani abin tafiya din ne daban. Wa rawahuha, tafiyar ta yamma kuma shaharun, wato tsawon tafiyar wata ɗaya ne. Abin nufi, tafiyar da wannan iska take da shi ta yi ne ɗaya, tafiya ce ta wata biyu. Wa asalna lahu ainal qitr, mun hore masa idaniya da take bubbugar da alqitr, wato ainihin dalma, abin da idan ya tashi yin kira zai samu narkakken ruwa wanda zai haɗa ƙarfe da ƙarfe, idan sun bushe su haɗe da juna kenan. Wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi, mun hore masa wani adadi na aljanu irin wanda suke aiki gaban sa bi izinin rabbihi, da izinin Ubangiji, ya sa su irin aikin da ya ga dama kuma tilas su yi. Allah ce wa man yazigh minhum an amrina, cikin su dukkan wanda ya kauce wa umarninmu, nuzikuhu min azab as-sa'ir, za mu ɗanɗana masa azabar wuta, azaba ta sa'ir.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Su waɗannan aljanu ya amaluna lahu ma ya sha'u, suna aikata masa duk abin da yake so su yi, min mahariba, na gine-gine. Maharib jam'i na mihrab. Idan an ce mihrab, waɗansu na fassara shi da masallaci kadai, amma a ka'idar larabcin kalmar mihrab tana gaskatuwa akan masallaci, tana gaskatuwa akan koda ɗaki aka gina. Da haka suna gina masa duk abin da yake buƙata, min mahariba, na ɗakuna, sawa'un ɗakunan ibada ko ɗakunan hutawa, wata masila, kuma suna masa timsal, shine mutum mutumi, mutum mutumi na zaki ko na doki ko na rago ko na menene yake buƙata ne su yi. In na sassakawa ne su sassaka, inda dutse za a yi, inda katako za a yi, in na zane ne kuma duk za su yi, domin timsal yana iya gaskatuwa akan mutumi da aka yi shi da katako ko da dutse, yana iya gaskatuwa akan abin da zana shi aka yi. To kawai abin da zai kawo shine, mun sani cikin shari'ar mu an haramta yin zane in ba wata larura ta kama ba. An haramta yin hoto na mutum mutumi da ke ɗauke da hoton ɗan adam ko dukkan wani abu mai rai. Ka yi hoton doki, wato ka yi shi da katako ko ka yi shi da dutse, duk haramun ne, bai halatta ba. Kuma garin musulmi ma bai kamata a ga wannan ba. Kun ga katon round about ɗin da zaka shigo Maiduguri, za ga wani mutum akan doki, ya kamata ya rushe shi. Da wani round about ko mai kifi ko, ya kamata ya rushe shi. Ba ta dace ba garin musulunci a ga wannan. Amma kaga round about mai allo da bismillah, wannan yayi. Inda za a yi hoton alkalami da korami, duk ya halatta, babu laifi. Wannan ramzi ne, don ba abu ne mai rai ba, ko ba haka ba? To saboda haka mu a shari'ar mu an hana wannan. To me yasa Annabi Sulaiman yasa aljanu suke masa wannan? Shine waɗansu malamai ke cewa shi a shari'arsa ba haramun ba ne yin wannan. Da haka dan aljanu sun yi wasu babu laifi. Dama annabawa sun yi tarayya ne cikin abin da ya shafi aqida da tauhidi, amma cikin abin da ya shafi ayyuka da ibadoji akan samu bambanci daga wannan annabi zuwa ga wancan. Shi yasa Allah ke cewa li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowannen ku mun sanya masa tsarin shari'a da tsarin ibada ko tsarin gudanar da rayuwarsa daga wancan annabi zuwa wancan. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifan, kuma suna yi masa jifan. Jifan jam'i ne na kalmar jufna ko jafna. Jafna shine akwashi. Suna yi masa akwashi kala kala.
Kal jawabi, akusa fa manya manya, kal jawabi kaman tafki na ruwa, ko kamar ka ce kamar kwami na ruwa. An san kwami ko? Abin da ake sassa da itace ana zuba ruwa a ciki dan wato ainihin shanu su sha ko abin nan, za ga babba. To haka za ga akusa manya manya ana yin su na gwaninta. Kako aljani zai agwaya abin zai kayatar matuƙa. Wa qudurir rasiyat, wa qudurin da tukwane, rasiyatin wanda suke kafaffu akan kasa, ba sa bukatan wato murhun da za a dora a kansu. Tukunya ce tafi da gidanki, tana da kafarta, tana da kafafunta guda uku, kawai a kafa take. A nan za a zo a same ta a dafa, a ɗebe abin da za a ɗebe, a sake zuwa a same ta, ba sai an yi wa an kife ta ba. Dan manya manya ne, shi yasa ba cikin waɗansu littattafan za a ga suna siffanta cewa tukunyar wai wata tana da tsawo, wata ma sai an sa tsani kafin a leƙa mai ke ciki. To duk dai wannan dai kasaitar mulki ne, ba wani abu ba. Dan in ka ji an ce an yi babbar tukunya, to lallai abin da za a dafa yana da yawa. In abin da aka dafa yana da yawa, to lallai waɗanda za su ci su ma adadin su yana da yawa. Duk wanda ya wannan kuma, to lallai akwai karamci tare da shi. An fahimta ko? Dan marowaci babu yadda za a yi babbar tukunya, yar karama zai daga shi sai matarsa sai ɗansa ɗaya, ko ba haka ba? Amma duk mai karamci za a ga babbar tukunya a gidansa dan ya dafa ko makwabta masu samu. To wannan shine kasaitar mulki na Annabi Sulaiman alaihi salam. Sai Allah ce i'malu ala Dawud shukra. Ya kai Annabi Dawud, ya ku zuriyar gidan Annabi Dawud, ku aikata godiya tsakaninku da Ubangiji bisa ga wannan baiwa da ya muku. Idan an ce alu fulan, iyalan gidan wani a larabci, shi mai gidan yana shiga da sauran dukkan dangin gidan. Da haka idan an ce ala Dawud, kira ne zuwa ga Annabi Dawud da zuriyar gidansa, har Sulaiman da sauran kowa da kowa. Ku yi godiya ga Allah bisa ga wannan baiwa da Allah ya yi muku. Wa qalilun min ibadiy shakur, kaɗan ne daga cikin bayina waɗanda ake samu suna yin godiya, in ji Allah ta'ala. To ka duba wannan kasaitar mulki, in ba ku manta ba cikin suratul anbiya ma an faɗa wannan iska, wa li Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ard allati barakna fiha. Wato iska wadda take ɗaukar shi daga Yaman ta kai shi Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis a ɗauke shi a kai shi Yaman cikin lokacin da yake buƙata. A can wani ya ce asifatan tajri bi amrihi. Cikin suratul Sad ya ce fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Ruha tana tafiya a hankali, asifa tana tafiya da gaggawa. To me yasa aka siffanta ta cewa tana sauri kuma tana tafiya a hankali, tare da cewa waɗannan ma'anoni ne guda biyu kishiyoyin juna? Sai malamai suka ce tana tafiya da gudu idan yana buƙata, a hankali idan yana buƙata, daidai da yake so, daidai speed din da yake buƙata haka za ta gudu kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, ai lokacin da za ta tashi a guje ne za ta tashi. Jirgi idan zai tashi ya speed din yake? Ba yana karuwa da yawa ba saboda kima, amma in za ta sauka ba a hankali, shi ne rukha'an haythu asab. Washayatin kullu banna'in wa ghawwas, ga aljanu nan cikin su akwai injiniyoyi magina, wa ghawwas akwai masu yin iyo su yi nutso cikin ruwa su fito da ma'adanai da gwalagwalai dan ya zama makamashi na tattalin arziki. Wa akharina muqarranina fil asfad, waɗansu aljanu kuma sun yi laifi an ɗaure su an sa musu mari. Kashi ka sai mulki, waye sai ɗaure aljan in ba Annabi Sulaimanu ba? Babu. Allah ce hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Baiwa ce wannan, kyauta muka baka, in ka ga dama ka bayar, in ka ga dama ka hana, sai me? Ko kai kyauta ko kai rowa, to an halatta maka. Annabi Sulaiman kenan. Famnun aw amsik bi ghairi hisab. To wannan kasaitar mulki, ka duba irin wannan mulki, ba wanda ko a mafarkinsa zai samu mulki irin wannan. Ka samu shugabancin kasa, ka samu minista, kwamishina, gwamnan jiha, chairman na local government, oh hap, ba dai kashi ɗaya cikin dubu na Annabi Sulaiman ba. Kuma domin a nuna ba mulkin da zai dawwama, mai aya ta biyu za ta bi ayar da ke gaba wani sako take ɗauke da shi.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Allah ce falamma qadaina alaihi al-maut, lokacin da muka zartar da hukuncin mutuwa kansa cewa kwanansa sun kare, Ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya nuna wa su aljanu mutuwar shi Annabi Sulaiman, illa dabbatul ardi, sai dabbar ƙasa, wato ita ce gara, ta akulu min sa'ata, wadda ta zo ta cinye sandarsa da yake dogara da ita. Wato akwai ruwayoyi daga waɗansu salaf, Ibn Kasir ya kawo ta da waɗansu malamai, waɗansu ma malaman hadisi sun inganta wannan riwaya din, cewa abin da ya faru, Annabi Sulaiman alaihi salam wata itaciya ta tsiro a gidansa, ya tambaye ta, ke wace irin itaciya ce? Ya ce ai ni ce itaciyar kaza. Me amfanin ki? Ta faɗa masa amfanin. Sai ce, ya Ubangiji, ina roƙonka ka ɓoye mutuwata ga aljanu, kar su san na mutu, dan sauran ‘yan adam su samu tabbas ɗin cewa ba wanda ya san gaibu sai kai. Cikin ikon Allah sai aka umarci shi sai ya karyi wannan itaciyar da ta fito gidansa, sai ya yi sanda da ita. To ita ce idan aljanu na aiki a gona ko suna aikin gini ko suna masana'anta ko ana titi babba cikin gari, Annabi Sulaiman sai ya zo ya dogara yana kallon su. Dan shugaba in ya sa aiki ba ofis yake zauna bai sha AC, sai ya fito ya ga me ke faruwa. Haka Annabi Sulaiman yake, yana dogara da sanda, kaga a rana aiki kenan. Ba ma wanda ya riƙe masa sandar, shi yake dogara da ita. Dan duk wanda ya taso ga Annabi Sulaiman sai ya ce ai yana da yana sai aiki, ai na cikin matuwa. A taso a gan shi kamar za a huta, ba hutu, ana ta yi. To sai Ubangiji ta'ala ya kaddara masa mutuwa a wannan yanayi, sai ya turo gara. An riga an ɗauke ran Annabi Sulaiman, ya riga ya mutu. Aljanu ba su sani ba, ballantana ƴan adam. Amma da sun waiwayo sun gan shi yana dogara cikin sanda, sai su ɗauka da ransa, shi ko ya riga ya mutu. Ba su farga ba, ba su gane ba, har sai lokacin da gara ta zo ta cinye wannan sandar. Sai sanda ta faɗi, ta zame kenan, sai ya bingire ya faɗi. Shine Allah ke cewa falamma qadayna alaihi al-maut, lokacin da muka zartar da mutuwa a kansa, ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya shiryar da su zuwa ga sanin ya mutu din, illa dabbatul ard, sai gara, ta'kulu min sa'ata, wadda ta zo tana cin sandarsa. Al min sa'a ita ce al'asa. Falamma kharra, lokacin da ya faɗi, tabayyana jinnu, sai aljanu suka gane cewa ashe ya riga ya mutu kenan. Sai suka zo suna cewa allau kanu ya'lamun al-ghaib, inda a ce sun kasance sun san gaibu, ma labisu fil azabil muhin, da ba su zauna cikin azaba maulakanciya ba. Da tuntuni kowa ya ajiye, ya je ya huta inuwa, ya ajiye kayan aiki, amma ba su san ya mutu ba sai suke ta aiki. Sai wannan ke nuna babu wanda ya san gaibu sai wa? Sai Allah ta'ala shi kadai. Kuma sai wannan ke nuna duk dai ƙarshen mulki, duk inda mulki ya bunkasa, to kuma ƙarshe za a zo a neme shi ne kuma a rasa. Shi yasa idan Allah ya baka mulki, godiya da zaka yi wa Allah bisa ga mulkin nan, sai ka yi adalci, ka samar wa mutane rayuwa mai kyau, ka samar da tsari mai kyau ta fuskar ilimi, ka samar da tsari mai kyau ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar addini, ta kowace irin ɓangare. Ka dasa wani abin da koda bayan shekaru 100 za a rinka tuna ka. To wannan shine ribar mulki. Duk wanda ya samu wannan ya samu ribar mulki. Amma duk wanda ya samu mulki, yan maula, yan kanzagi, yan baranda, yan sai kai, in ba kai ba sai kaza, suka zo suka zagaye, suka daidai shi, yayi kyauta a zuga shi, to wannan duk wanda suka zagaye shi ba kuma masu kaunarsa ba ne ba. Wanda za su tsoratar da shi Ubangiji su ce ga abin da ya kamata kai, ga abin da bai kamata kai ba, to wannan su ne ya kamata ya ja su a jika, su ne ko mutane na gari. Allah gane da masu mulki. Sai Allah ce:
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, hakika ya kasance fi saba'in a garin Saba, fi maskanihim a matsugunin su, wurin zaman su, ayatu, akwai aya babba, akwai wa'azi cikin labarin mutanen garin Saba. Jannatani an yaminin wa shimal, suna da manyan gonaki ne guda biyu, an yaminin daman garin, wa shimal da hagu da gari. In zaka shiga gari zaka ishe wani lambu na kayan abinci ne iri-iri, ba dangin kayan abincin da babu. In ka wuce kuma ka fita daga gari kuma wani lambun daban, shi wannan cike yake da kayan marmari, kala-kalan kayan marmari, babu wanda babu. Ubangiji ta'ala ya turo musu ruwa, ruwa na gudana, su ja su kai shi inda suke so. Jannata ne an yaminin wa shimal. Ubangiji ya ce da su kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Ubangijinku, da ruwan da abin da ruwan ya tsirar, duk arziki ne na Ubangiji, ku ci, washkuru lahu, amma kuma ku yi godiya gare shi. Ashe idan Allah baka sai kai godiya ke.
Ita kuma godiya rukunanta guda uku ne, ashukuru rukunansa guda uku ne. Farko shine jin abun a zuci cewa ba dabara ta bace ba, Allah ne ya bani. I'tiraf kenan bil janan. Mutum ya ji abin a zuci cewa baiwa ce daga Allah. Dan haka zuciyarsa na mayar da duk abin da ya samu na ribar kasuwanci ko na mulki ko na menene zuwa ga Allah, ko na amfanin gona zuwa ga Allah. Na biyu, ya furta haka da harshensa, alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Ubangiji. Kai, mun gode Allah bisa ga riban da ya ba mu yau. Kai, mun gode Allah, bana an samu damuna mai albarka. Kai, mutum ya gode wa Allah da baka. Na uku, sai ya amfani da wannan damar wajen bin Allah. Idan kuɗi ne, ya fitar da haƙƙin Allah a ciki, ya tallafa wa iyalinsa, ya tallafa wa ƴan uwansa, ya tallafa wa musulunci. Idan mulki ne, ya yi amfani da shi wajen ci gaban musulunci. Ko ma menene dai, in ma ilimi ne, wallafa, wa'azi, karantarwa, kiran mutane, gwargwadon iyakacin karfinka, gwargwadon tsaka ta bani adam sai ka yi. To wannan in kayi wannan, ka cika rukunan godiya kenan. Duk abin da Allah ya baka, a samu jin abun a zuci cewa kana jin eh, lalle Allah ne ya bani, ba dabara ta bace ba, a ganin dama da tawfiki daga mankatar ɗinsa. Na biyu, ka furta da baka, sannan kuma ka yi amfani da abin wajen bin Allah ta'ala sau da kafa. Allah ce washkuru lahu, ku gode masa. Baldatun tayyiba, gari ne daddada, wa rabbul ghafur, ga kuma Ubangiji mai gafara. Ai ni'ima ta riga ta cika. Baldatun tayyibatun wa rabbul ghafur. Malaman balaga suka ce inda za a samu wanda yafi kowa iya magana a duniya yayi maganar da daidai take da wannan ta wajen zubin kalmomi kasi yawa, kuma ta samu gamsasshiyar ma'ana irin wannan, ba wanda zai iya, dole sai Qur'ani. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Duk labarin da ake so an kare anan. Ga daddaɗan gari, ga Ubangiji mai gafara, to me kuma ake nema? To me ya saura? Su kuma me suka yi?
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Allah ce fa a'radu, sai suka kawar da kai daga umarnin Allah, suka yi girman kai, suka yi kafafa a ban kasa, ba su bautata ma Allah yadda ya kamata ba. Fa arsalna alaihim saylal arim, sai muka aiko musu da saylal arim, koraman nan ta dam din da ya riƙe ruwa. Domin al'arim jam'i ne na arima. Idan an ce arima, shine dukan wata madatsar ruwa kamar dam wanda ake tare ruwa dan kar ya tafi lokacin buƙata a ɗiba. To dama akwai wani katon dam da shine madatsar ruwa, da shi suka tsare ruwan da suke amfani da shi a wannan gonaki nasu, da shi kuma suke amfani da shi a cikin gida su sha, su shayar da dabbobinsu. Kaga wannan dam din ashe shine kashin bayan rayuwarsu kenan, wanda inda shi akwai rayuwa, in babu su kenan. Da suka gangare ma Allah, sai Allah ya turo ruwa da ƙarfi su zo karya wannan dam. Fa arsalna alaihim sayyidal arib, sai muka turo musu da koraman nan wadda ta karya musu arim dam din su ko madatsar ruwan su. Wannan shine abin da ya faru. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Wa baddalnahum, sai muka musanya musu, bi jannatayhim, a madadin gonakin can guda biyu na ɗazu, sai muka musanya musu jannatayn, waɗansu ƙananan gonakin guda biyu, zawatai ukulin, ma'abuta ɗan kayan ci kaɗan, khamtin, kamar itacen khamt. Na nemi ma'anarsa a Hausa na rasa, amma dai idan ka duba kamus suka ce shine darbun min al-araki lahu himlun yu'kal, wani nau'in abinci ne da yake fitowa ana ci. Wa aslin, wato goriba kenan, wa shay'in min sidrin qalil, da kuma bagaruwa ita ma yar kaɗan, ko magariya yar kaɗan. Waɗansu suka fassara sidir bagaruwa, waɗansu suka ce magariya ita ce sidir, don duba da sidir su shi abin nan kenan, da sidir su muntaha kenan, magariya tukewa kenan. An fahimta ko? Ba na sai wancan gonakin gaba ɗaya sai ruwa ya zo ya tafiyar da su. Da ya tafiyar da su, ɗan ruwan da ya rage a kwazazzabo shine sai Allah ya fito musu da waɗansu gonakin guda biyu da goruba a ciki da magarya.
Kuma ita kanta magariyar min sidrin qalil wa shay'in min sidrin qalil, wani ɗan kaɗan ne daga cikin magariya dai, irin dai a sa a baka ya fi a rataya, in ji Bahaushe kenan. Dan abin da ya rage musu. Sai Allah ce zalika jazainahum bima kafaru. Hakan shine muka musu sakamako da shi sanadiyyan kafircin su. Wa hal nujazi illa kafur, shin muna irin wannan sakamakon in ba ga wanda ya kafirce ba? Ai duk wanda ya kafirce shine muke dandana wa irin wannan hukuma. Wani irin kafirci? Ko dai kafirci na Allah, mutum ya kafirce ma Ubangiji, bai bauta masa ba, bai yarda da shi, bai kaza ba, ko kafirci na ni'ima, Allah ya baka ni'imar kuma ka ji gode masa. Wannan kuma na iya faruwa har a koyaushe, a kowane gari. Ka duba arzikin da muke da shi da, ai ba daidai yake da na yanzu ba. Ubangiji ta'ala ya tafiyar da shi. Kasar da ake noman auduga, ƙasar da ake noman gyada, ƙasar da ake noma duk abin da ake so. Yanzu sai ka rasa me yasa ƙasar fa ita ce ko mutanen su ne karuwa suka yi, amma me yasa in an shuka gyada ba ta yi? Me yasa ba a samun auduga irin ta da? Ai tun kafin Najeriya ta samu fetur, ta yi mafarkin ma za ta samu gas, tuni shekaru 50 da auduga da gyada aka riƙe Najeriya tun lokacin Turawa mulkin mallaka. Yau ina auduga, yau ina gyada? Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Ubangiji ta'ala yana ɗanɗana wa mutane sakamakon kafircewar ni'ima, sai Ubangiji ta'ala ya ɗanɗana musu azaba. Inda suna cikin zaman lafiya, sai ya kawo musu tsoro da zaman ɗarɗar. Daga nan za ka yi tafiya zuwa gari kaza kilomita 100, kana jin tsoron me zai faru a hanya. Wanda ko da sai bayan lisha'i direba zai tuka mota daga Maiduguri zuwa Kano, ko daga Kano zuwa Maiduguri, ko daga Kano zuwa Sokoto cikin kwanciyar rai, in barci ya kama shi ya tsaya shi da fasinja a hanyar su yi bacci. Yanzu fa Allah ya canza abin gaba ɗaya sakamakon kafirce ma ni'imar Ubangiji, sakamakon rashin bin umarnin Allah. To duk lokacin da bijire ma Allah yayi yawa, to haka ba a jin daɗin ni'ima, ko da akwai ta sai Allah ya fice ta a neme ta a rasa. Zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Sai ce
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. وقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah ce wa ja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha, sai muka sanya tazarar da ke tsakaninsu da alƙaryun da muka sanya musu albarka, sai muka sanya quran, an samu waɗansu alƙaryu a tsakiyarsu, zahiratan, waɗanda suke cikin sahara, wanda ba su da gine-gine, wato galibi tent suke yi, waɗanda ba su da itace ko kurmi ɗin nan da daji. Quran zahira, wato alƙaryu da suke zahiri a sarari. Abin nufi, tun da Saba tana ƙasar Yaman ne, idan ka taho daga ƙasar Yaman zaka je ƙasar Sham, sai ka wuce da ta Jaziratul Arabiyya, tsibirin Larabawa, inda Makka suke, inda Madina suke, ko ka ce wannan nahiya dai ta ƙasar Saudiya ta yau, wanda yake Sahara ce. To Allah ke ba da labarin tazarar da ke tsakanin Yaman zuwa Baitul Maqdis ko zuwa ƙasar Sham, a tsakiyar wannan sai muka sa quran zahiratan, wata alƙarya da garurukan ta suke a sarari. An fahimta ko? Wa qaddarna fiha as-sayr, ko ma kaddara musu zangon tafiya da ke tsakanin wannan ratan wuri na in sun tashi daga Yaman zuwa Baitul Maqdis. Kowane gari za su tsaya, sun san inda ya kamata su yi barcin rana, sun san inda ya kamata dare su kwanta. Wurin fili ne, sahara ne, ba namun daji, ballantana su samu tsoro a ciki. Duk Allah yana nuna irin ni'imar da ya musu a da. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير. Muka kaddara musu tsarin tafiya a cikin wannan ratan tafiya. Muka ce da su siru fiha layaliya wa ayyaman aminin, ku tafi ko cikin dare ko cikin yini, aminina, kuna amintattu, ba wanda zai tsare ku ya muku fushi da makami, ba wanda zai razana da ku, ba wanda zai firgitar da ku.
Duk wannan cikon ni'imar da Allah ke nuna wa yayawa waɗancan mutane kenan, amma duk da haka ba su yarda da wannan ni'ima ba. Fa qalu, sai suka ce, rabbana, ya ubangijin mu, ba'id baina asfarina, ne san ta zangon tafiyar da ke tsakanin mu mana. Ai wannan yayi kaɗan. Wai abin da yasa kar ka ɗauka cewa wai me yasa suke nema ne a nesan ta zangon tafiyar, wai suna son dan mawadata su sha bamban da talakawa. Dan idan tafiya ta yi nisa dole sai da rakumi a da, dan mutum yana da jaki ko doki ba zai kai labari ba. Raƙumi ne zai iya tafiya cikin sahara har kwana 20 ba tare da ya buƙaci ruwan sha ba, amma doki ba zai iya jurewa wannan ba. Ya Allah, mai yadda tafiya ta zama nesa da yawa, da a ga waye zai iya kaiwa gaci, waye ba zai kai gaci ba. Allah ce wa zalamu anfusahum, suka zalunci kawunan su sakamakon kafircewa ni'imar Ubangiji. Dai idan Allah baka ni'ima sai kai godiya, ba girman kai za ka yi ba. Faja'alnahum ahadith, sai muka mayar da su labari irin wanda ake hira da shi a dandali. Wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, muka wato ainihin muka halakar da su matuƙar halakarwa, muka wato nike su matuƙar nikewa. Inna fi zalika laayatin, lalle a cikin wannan akwai ayoyi masu jan hankali, li kulli sabbarin shakur, ga dukkan wani mai jimirin haƙuri wajen biyar Allah da kuma godiya ga Allah wajen yi masa bauta shi kadai.
ولقد صدق عليهم